Ni dai babban burina shine in ziyarci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni wallahi ko da sau ɗaya ne ma in ziyarce shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Maryam ta ma'aikin Allah, wadda wasu mutanen suke kirana da ta gidan leda. Ni dai haifaffiyar Sheka Gidan Leda ce. Na yi primary school a Sheka Gidan Leda. Sannan na yi secondary school a Gandun Albasa. Sannan Islamiyya na yi kala-kala kamar su Ammar bin Yasir, Khalid bin Walid, Madarasatul Raudatul Janna, Madarasatul, akwai makaranta ta Ado Bayero wadda na yi ta da take Sallari da dai kuma sauransu. Wannan shi ne tarihina a takaici.
Fatima godiya nake, ma godiya nake, da himmar Imam Aliyu nake so na rankaya, na haula munin Imam
Sallallahu alaihi wasallam. Eh to, akwai lokacin da nake zuwa makaranta, duk inda na ga tambari na maulidi wanda za a yi shi haka, to nakan yi ƙoƙarin in na je gida in yi ƙoƙarin in dawo wurin maulidin nan. Kawai dai duk sanda za a yi wani taro irin kusa da mu ne haka, nakan ziyarci gurin in je in yi kallo a wurin in ga yadda sha'irai, to wani abin sai yake bani shauƙi. Sai daga baya nake tunanin to ni ma ya za in fara rubuta ƙasida kawai ya zama na ni ma in rinƙa zuwa wurin maulidi ina rerawa. To a haka a haka dai Allah bai bani iko tun ina primary ɗin ba, sai da na je secondary school. Muna zaune akwai wata ƙawata Fatima, ba zan taɓa mantawa da ita ba. To na je ita ma ra'ayinta irin nawa ne. Ita tana da malamin ma da yake rubuta mata. Sai nake faɗa mata, sai ta ce wannan ai duk abu ne mai sauƙi. To haka za mu zauna a lokacin da ba mu da malami, ba mu da wani aikin yi. Za mu zauna mu ta rubuta ƙasida, mu rubuta wannan mai baiti 5, wannan baiti 3, haka haka dai. To da haka da haka sai na fara, na samu kuma mataimaka waɗanda suka taimaka. Ni ma na fara rubuta dai kawo yanzu kuma har nake rerawa.
Nana siminti sanaya ya gaji da mazaje, Nana girman ki daban da nasu babu garaje, Nana zancen lamarin ku na taho da kiraje, Nana neman ki kasa rijalin ruga a guje, Nana kallon fuskar ki ne yake yayan jabai, Nana fitilar sama mai isa da darajoji dubbai, Nana ramar da ake ta yin bayani a kitabai, Nana ke ce a cikin silukin maza majazubai, Nana tashi da zaman kunan ka tare sirrai, Nana sirrin rayar da rayuwar duk wani mai rai, Nana dafa in kika ba su kariya sai su ji sai dai, Nana liɗifin kuka ba su arziki sa'a dai, Nana ikon Allah mu je zuwa aniya dai, Nana ta cikin harshen ki ne aka zare ilimai, Nana ba masanin zahirin ki ko ɓuyan komai, Nana kin kera sa'a isa da girma da mukamai, Nana sanyan ƙirjin Imam Aliyu maza jarmai, Nana labbaikum sadaiki ya umma biya.
Eh, ana duba mini. Akwai malami na Sheikh Kamalu Sallari wanda yake a nan Sallari layin Lajawa. To yana duba min ƙasidata. Sai kuma akwai Saidi Aminul Kiram wanda shi ma yana yin ƙasida, to shi ma yana duba min. Amma dai gaskiya standard wanda ya fi duba min shine Sheikh Kamalu Sallari.
Rahmatullahi alaiki sayyida ummu abiya. Rahmatullahi alaiki sayyida ummu abiya. Ya karimul kurama ya zul jalal buwai, zahirin da ya ɓoye wa mai gani ya almuyi. Taimakon ka na nema abin da ka nufa shi zan yi, ƙarfafe ni da ƙarfin ka dan isar ummu abiya.
Gaskiya dai kawai ina dai rubuta dai yadda duk wanda ya ji zai fahimci abin da nake nufi. In na rubuta wani abu ma idan na faɗa yanzu alal misali in ina yin ƙasida ta kaji baka fahimta ba, to in Allah ya yarda kafin in kai ƙarshen baitin ma za ka fahimci me nake nufi a ciki.
Jami'ul kasbi nake nufi kamar kin haka sarra.
Eh to yanzu dai ƙasiduna ba su wuce 22 ba.
San ku yanzu dai sai
Eh, su ne ba su wuce 22 ba.
ta gaban maza kun ji na gaske. Baba Barhama ni yabon ku zan yi koyaushe, ina son ka fito yi ɗan gida.
Ƙasidata ta farko wadda na fara ita ce Faɗima Sutura Ce.
Ali ya Ali ya Ali sarki, ɗan gidan annabta tsatsan nubuwa alzaki. Kaji sufin farko mai ababen mamaki.
Faɗima sutura ce, Faɗima sutura ce, ya almuta'ali da kai nake farawa.
Yau ma zan yi ne idan ka so Rabbu wahidu, kai min izinin da baya hana yin ruwa gudu. Cikin
Eh to, abin da ya ja hankali na wa Nana Fatima waƙa, akwai wanda nake tare da shi a lokacin, Sayyidi Huzaifa. To shi ma yakan rubuta, amma a rubutunsa ya fi rubutawa Sayyida Fatima. Ya fi mata yabo. To shine da ya fara sai shi ya ba da amshin ma, ba ni na ba da wannan amshin ba. Da ya bayar sai kuma muka zauna muka rubuta ta tare. Ina jin mun kai kwana 4 kafin ma mu gama rubuta. Zai zo gidanmu, za mu zauna za mu rubuta. To da haka kuma da aka gama sai muka je studio muka yi aikinta. Amma iya muryata ba ta banda tashi.
Kira don kan mu ƙara yaye mana Rabbu so muke, mu dai yin bara muke. Sahabbai Rabbu ka ƙara mana san su da yawa a ya sai.
Eh to, saƙonni ni da na fi sawa kawai ina nuna cewar idan na yi wa Manzon Allah yabona, kawai ina nuna cewar ni dai annabin na nufa, ba wai wani abu nake ba, ka gane Hausa ta? To kawai dai shine abin da na fi. Kuma wani lokacin nakan kai kuka na wurin Manzon Allah duk dai akan soyayyarsa ce ta sa ni nake yi, ba wai wani abun ba. To shine babban saƙon da na fi kaiwa a ciki.
Faɗima wani dai a gurin ki nan fake, jinin Faɗima kike.
Madubina shine Malam Hafiz Abdallah. Kawai saboda idan ina jin ƙasidun shi suna saka ni shauƙi, kuma suna dai burge ni dai sosai. Don ko a cikin damuwa nake in ina jin ƙasidun, to ina jin nutsuwa ta zo min. To shine wannan sai ya zama madubi a gare ni.
Karki an maka, aminci gare ki yayin hijirar barin Maka, aminci gare ki yayin da na ji.
Ba ita bace ba, wannan wadda na rubuta da kaina ce. Wallahi Fadima kin yi tausaya min ido ya ganki nana. Wallahi Fadima kin yi tausaya min ido ya ganki nana. Da baiti ko iya haka? Allah ka ƙarfafe ni ban ƙarfin gwiwa na du'a'u nana. Rabu dan isar ka ka ban hikimar baitin zara'u nana. Wadda kai ka ɗauro aurenta a cikin sama'u nana. Allah ka taimake ni nana, sannan ka ƙarfafe ni nana. Ka bani duk abin cewar in na furta su sai ta gani nana.
Wallahi Faɗima kin yi tausaya min ido ya ganki nana.
Eh gaskiya an karɓe ta sosai, saboda karɓar ta ne ma da aka sa dai akan ta aka yi min aka ji, sai aka kira ni ma a waya wata rana ina kwanci. Sai ake tambaya ta, ni ce Maryam ta gidan leda? Sai na ce eh ni ce. Sai aka ce an ji ƙasida ta wallahi Fadima kin yi, ni na rubuta? Sai na ce eh ni ce na rubuta. To daga nan sai aka ce min za a ɗauki nauyin ƙasida ta, amma in zaɓa ko audio guda 3 ko kuma bidiyo guda 1. Ni kuma sai na ce bidiyo. To shine ma a lokacin sai aka yi bidiyon ta ita wannan ɗin. Aka ɗauki nauyi, sai na zaɓi a yi bidiyo akan audio guda 1, tunda dama zaɓi suka bani kaga. To sai na ce a yi bidiyo ɗin. Sai yanzu to ina da bidiyo guda 1 wanda na yi na wallahi Fadima kin yi.
Allah ka ƙarfafe ni ban ƙarfin gwiwa na du'a'u. Rabu dan isar ka ka ban hikimar baitin zara'u. Wadda kai ka ɗauro aurenta a cikin sama'u. Allah ka ƙarfafe ni sannan ka taimake ni. Ka bani duk abin cewar in na furta su sai ta gani nana.
Eh ita ce dai wadda aka fi sani na da ita yanzu. Sai kuma Labbaikun Fadima wadda na yi wa Sayyida Fadima, sai kuma wadda na yi satin baya da ya wuce ta Abul Qasim. To ita ma gaskiya mutane suna son ta sosai, saboda ana yawan kira na ma akan ta, ana sani ina rera ta da baki na haka.
Sa'ali na gidan Rasula, sanya sahabbansa har da tabi'ansa. Rabu din isar ka da shehunnai da duk shurafa'un nana.
Eto, ka san ƙalubalen ba zai wuce a rayuwa duk wanda kake ƙoƙarin ka farantawa, duk da haka wani zai ga cewar ba wai ka faranta mishi ɗin ba ne ba.
To kawai dai wannan shine ƙalubale a rayuwa. Idan kana ganin wannan ka kyautata mishi, wannan shi kuma zai ga akasin haka. Tunda dole rayuwa sai da ƙalubale. Ai ba zai yi mutum ya ce gabaki ɗaya haka yake rayuwar shi bai samu ƙalubale ba. To kawai dai akwai wasu ƙalubalen, amma kuma Allah ya yarda muna ta ƙoƙarin cinye su duk wanda ya zo.
Alaiki na nake mun babbar kyautarki. Assalam alaiki na na idanu na so su ganki. Assalam alaiki na na amince dan abbanki. Assalam alaiki na na amince dan umminki. Assalam alaiki dan haidar miji a gare ki. Assalam alaiki na na batula dan ƴaƴanki. Assalam alaiki na na amince dan matsayinki. Assalam alaiki ni ƴar maula ce a gabanki. Ku ne masu rabawa, na san baki da rowa. Yar gidan mutunci, gidan karamci mai kyau da sofa na na.
Eh to, babban nasarar da na samu kaga na faɗe ta wadda aka ɗauki nauyin bidiyo na, sai kuma nasara ta biyu da na samu, na an kira ni a Kura, na je maulidinsu. To da na je gaskiya sun karrama ni sosai, ba abin da zan iya ce musu sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana ƙaunar Manzon Allah. To shine wannan a taƙaice.
Sai damuwar ta kore. Na san ina da ke ne a lokacin shi yasa na share Nana.
Kawai dai ai ina nufin Abul Qasim ai annabi na yi wa, ka gane? To shine Abul Qasim ɗin kawai shine abin da ya sa na yi, saboda ina son in ga Manzon Allah. Za ka ga mutanenmu da yawa wani zai ce maka ya yi bacci, ya yi mafarkinsa da Manzon Allah haka. To ni ma sai nake kwaɗayin wannan abun na in yi tunda har yanzu ban yi ba. To shine kawai sai amshin ya zo min, sai na ji ya zo min, ya Abul Qasim ka ƙadarta gamanmu da kai na gaske. Shine sai na rubuta baiti aka taya ni shi ma a ciki.
Ya Abul Qasim, ka kadarta gamanmu da kai na gaske. Ya Abul Qasim, ka kadarta gamanmu da kai na gaske.
Eh, ina zuwa, amma gaskiya ba dai kowanne ba.
Allah Allah, kai ka tabbata sarki tsarkakakke, ko da zafi ko da sanyi muna kira a taho nan take. Ya Alwahabu, ku kuke turo kowane ɗan aike, wadahu kake, la sharika lahu kake tabbatacce.
To fata, fata ka ce ba buri ba, buri da fata duk ɗaya. To ni dai babban burina shine in ziyarci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni wallahi ko da sau ɗaya ne ma in ziyarce shi. To sai kuma kawai abin da kuma nake so da mutane, Allah ya amince min duk inda al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gani su tabbata cewa ni masoyiyar Manzon Allah ce ta haƙiƙa. Allah kuma ya ƙara min ƙaunar Annabi da dukkan ahalin gidansa baki ɗaya da duk ma wani masoyin Manzon Allah. To ni dai a ganni a mun wannan shaidar.
Fardu Shehu Tijjani ka take mazaje ga wusul a azam. A koda yaushe Shehu gidan ka zanje, na so kulli arziki ka leƙa dukan gidaje. Hassan Cisse kai kake yi mini ko ban faɗa ba.
Eh to gyara idan na zama ni ce shugaba, babban gyara da zan kawo dai duka wanda zai yi ƙasida ya rinƙa ƙoƙarin yin ta daidai, ba sai an ji wani abu wanda za a zo kuma ana da an sani daga baya ba. Sannan abu na biyu daga matanmu, especially dai mata, a rinƙa yin shiga ta kamala dai haka idan za a je taro. To sai kuma me zan ce? Haka dai. To in dai zan zama dai shugaba dai, kawai dai in Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin duk wani abu da yake daidai wanda za a yi shi mutum ya gani ka yi masa daidai, ba wai akasin hakan ba. In Allah ya yarda ƙoƙarin da zan yi kenan.
Girman matsayin duna ka ne annabi kai ne shafi'u. Ramar Allah, ramar ka ce annabi kai ne badi'u. Ya safuwatin layi, ka ɗisa min san ka yana sharuhi.
Eh to Dani dai kira na ga sha'irai, don Allah da Annabi a cire girman kai. Kar ka ga wai idan ka fi wani, cewar idan ka fi wani kana ganin kamar ka ɗaukaka ce. Wani ya fi wani ɗaukaka, wani ya fi wani, in ka fi wani, wani ya fi ka. To kar ka ga wai idan ko irin wanda bai kai ka ɗaukaka ba ya gayyace ka taro, kai ka nuna mai ba wai fa damar zuwa ce baka da shi ba, amma sai ka nuna mai kai ba za ka je ba, ka fi ƙarfin ka je wannan taron, sai dai in ka tura wani ya je masa. Tunda ana samu. To kawai a zamana tunda duk gabaki ɗaya annabin muka nufa, to da babba da ƙarami kawai duk ɗaya ne, ba wai sai an rinƙa nuna bambanci a kai ba.
Fatima godiya nake, ma godiya muke. Da himmar Imam Aliyu nake so na rankaya, na haula munin Imam Hassan.
To saƙona zuwa ga masoya, ina yi musu fatan alkhairi, ina kuma gaishe su gaba ɗaya. Allah kuma ya bar mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yau ma zan yi ne idan ka so Rabbu wahidu, kai mun izinin da baya hana yin ruwa gudu. Cikin arzikin Abul Qasim sai da Ahmadu nake son
Ta inda za a samu ƙasida ta? Ni dai ina zaune a Sheka Gidan Leda. Za a iya samun ƙasida ta a Sheka Gidan Leda ko kuma a je studiyon da nake yin aiki, Port Road Mai Zikiri Studio, to a nan nake yin aiki, in aka je nan ma za a samu.
Kira don kan mu ƙara yaye mana Rabbu so muke, mu dai yin bara muke. Sahabbai Rabbu ka ƙara mana san su da yawa a ya sai.
Facebook ne kawai nake amfani da ta Gidan Leda ɗin dai, da shi nake yin amfani. Sai yawwa, sai kuma akwai Abban Nana Batula TV, yana nan a YouTube channel, to shi ma aka yi sacin za a samu ƙasiduna a nan. Da kuma Madinawa TV, to su ma suna da su.